Zan je nuna muku to ya za a yi kuma a sa maka wannan $10 ɗin cikin account ɗinka. Kai tsaye zaka zo cikin. Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wani sabon platform ne wanda za ka samu $10 a cikin shi, wanda wannan $10 ɗin za su sanya maka ita ne kamar a ce as a marketing power, ko kuma in ce wani commission power, wanda kuma da wannan kaɗai za ka iya ka tara kuɗi ka rinka cire abinka ba tare da ka sha wani wahala ba. Sannan ba dole ba ne ba sai ka yi recharging, saboda da wannan free ɗin da suke badawa a iya yanzu dai yanda abin yake. So za ka iya ka rinka tara, za ka iya kai grabbing, ka rinka yin order. In kana yin order har ka tara kuɗinka kuma ka cire. So kaga idan ka ga dama ne kai recharging, idan ka ga dama kuma ka tsaya na free ɗin ka ci gaba da yi a hankali a hankali har ka tara. So akwai da yaushe kun san cewa idan muka yi muku bidiyo za mu gaya muku cewa dama ga yanda abun yake. In kaga kana so za ka iya kai recharging, platform ne, saboda kowa ya san platform, ba wanda ke san cewa platform yana da garanti, saboda platform shi dai wani ana design ɗin shi ne a haɗa shi domin mutum ya zo ya yi kamar dai a ce business ne. So ko da yaushe za su iya wucewa, sannan kuma ko da yaushe za su iya tsayawa. Alal misali, kamar a ce Inks Video Push. Yanzu kun ga Inks Video Push, lokacin da muka yi bidiyo kan shi, tun ana ba da a free membership har aka zo ana saidawa, aka increasing kuɗi da sauransu. Babu wani taɓa tunanin cewa Inks Video Push zai kai har wannan lokacin. So yanzu Inks Video Push akalla ya ta san kusan wata 4 ana more shi. Na san cewa duk wanda suka yi joining din mutum wancan lokacin, yanzu kowa ya riga ya mai da kuɗin shi, wato riba ma kowa yake ci. So insha Allah wannan shi ma muna kyautata zaton cewa zai yi lasting kuma zai yi kyau sosai. So a nan wurin da yanzu kai tsaye yanda za ka yi registration da wannan platform din, akwai link din registration a cikin Telegram channel namu, sannan kuma zan sanya shi a ƙasan wannan bidiyon shi ma, wanda za ka iya zuwa ka danna ka yi registration. Yanzu zan shiga cikin Telegram channel namu. Idan na shiga cikin Telegram channel namu, zan danna ta wurin yadda ake registration, domin akwai bayanan da nake so mutane wajen registration. After na muku bayanai, sannan zan gwada ma kowa yadda zai zo a sanya mai $10 ɗin shi. Sannan bayan an sanya maka $10 ɗinka, sannan yadda zaka zo ka rinka yin task har ka zo ka tara. Idan kana iya referral, ka je kai referral, saboda in kai referral zai ƙara maka sauri wurin samun wannan a dollars ɗin da zaka rinka samu, wanda kuma zan gwada muku withdrawal proof wanda aka ciccire, mutane sun ciccire sosai. So kun san a koda yaushe a wannan channel tamu sai mun bari mun ga proof na an cire kuma yana yi yana fita lafiya lau kahin nan mu zo har mu yi mutane bidiyo akan abu. So yanzu zan shiga cikin Telegram channel namu kai tsaye. Yanzu ka ga cikin Telegram channel namu. Idan baka ciki, zan aje link din Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon. Kai tsaye zaka iya ka danna, kana dannawa zai kawo ka cikin Telegram channel namu kamar yadda kuke ganin wurin. So idan ka zo nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin, a nan wurin mun sanya wannan shine invitation link. Wannan idan ka danna kan shi, shine zai kai ka inda zaka yi register da komai da komai. Idan kuma ka gama registration ɗinka successful, zan gwada muku abubuwan da zaka gama sanya. In ka gama sawa, sai ka zo ka ɗauki wannan number da kake gani, ba ma sai ka ɗauke ta ba, daga nan inda take kana latsawa kanta za ta kai ka a customer service nasu. Sai dai customer service ba ko da shi take online ba. Kana iya dai ka duba ta daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe, a zuwa ƙarfe daga 9 ta safe zuwa 10 na safe. Tun daga wannan lokacin kuma har yamma duka zaka iya ka samu customer service online. Sannan kuma kada ka kawo mata magana kawai ka ga an maka shiru, ka yi tunanin cewa kai an ki maka magana, ka dawo kana ce min kayi magana customer service amma kuma ba su yi maka magana ba. Dole sai kai haƙuri, duba da akwai mutane da yawa waɗanda suke ta wannan abun. Kaga cewa dole sai kai haƙuri kai ma har layin kai zo. So wannan kenan. Bayan nan wurin kuma idan ka gama, ga group ɗinmu nan wurin na WhatsApp, wanda ni ne creating group ɗin. So a ciki za mu ɗan ƙara yi ma mutane tuni yadda mutum zai yi abun da kuma guide na yadda dai abun yake tafiya da komai da komai, saboda a Telegram ba ko da yaushe ba ne ba za a iya wannan, amma a WhatsApp duka da junan mu za mu iya mu rinka ƙara ma juna sani wato a kan wannan platform ɗin. So za mu yi magana ne akan wannan platform ɗin kawai a cikin group ɗin. So yanzu da farko za mu fara dannawa akan wannan domin mu je wurin registration. Bayan mun yi registration, zan gwada ma kowa ne zai saita komai da komai. Bayan ka saita, sannan kuma sai a yi ma customer service magana. Shi ma zan gwada ma kowa abin da zaka gaya mata domin a sa maka $10 ɗinka ka fara grabbing kuma na order. So yanzu kai tsaye kawai zan danna akan nan wannan link ɗin. So na danna shi a nan wurin, kawai zai buɗe min kamar haka. A nan wurin idan ka zo, zaka zaɓi username, duk abin da ka gaya maka, kamar in ce Fahad, kamar in ce Fahad kamar haka, sai kawai in sanya 123. Ni wannan shine na zaɓa username ɗina. Idan ka ga dama, so Kai ma dai kawai zaka san me kake so ka sa username. In ka sanya dai, kawai zaka zo ka sa mashi haka. In ka ga dama ka sanya nambobi, in ka ga dama kada ka sa namba. Idan ka sanya, kaga an ce maka ai password, wai sorry, username has already taken ko exit, so sai ka dan sanya wani abu ko namba ko wani abu. Wannan kenan. Idan ka taho kuma nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin country, sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi, zaka ci gaba da jawowa kai kasa har ka zo Nigeria. Ga ta nan wurin, kawai sai kai selecting Nigeria kamar haka. Da kai selecting Nigeria kamar nan, sai ka zo ka sanya number ka. Dole ne ka sanya number ka wacce ka tabbatar da cewa zaka iya karɓar sako a cikin ta, wato a ce message zai iya shigowa, saboda dole sun tura maka verification code. Suna da matukar security sosai, saboda ba su so a zo a yi ojoro da yawa, saboda kada a zo a bata abin. So kai tsaye nan, alal misali, sai ka zo ka sanya wannan, a ce number ta ce gashi 62. So kun ga haka. So da na yi wannan, kawai sai in zo in taɓa wannan wurin a verification code. Duk namba ɗaya da kai registration da ita, ba za ka ƙara registration ba, saboda in ka zo yi za su gaya maka cewa wannan number ka yi registration da ita. So gaskiya sai dai ka canza wata number kuma. So da ka danna nan wurin, za su turo maka verification code. Idan verification code ya shigo maka, kawai za ka zo ka ɗauke shi ka sanya shi a cikin wannan wurin. Idan ka sa shi a nan wurin, za ka taho nan wurin kuma za ka ga cewa gashi nan wurin password. Idan ka ga nan wurin password, gashi nan wurin za ka yi creating password. Idan ka tashi sa password ɗinka, ka zaɓi password mai kyau. Alal misali, ka ɗan sanya letters da kuma characters da numbers. Alal misali, za ka sa password, kawai sai ka zo ka sanya irin a ce alal misali at sai ka sa capital letter, sai ka rubuta irin kama a ce Fahad 123, sai ka ƙara sawa. So kun ga wannan strong security password ne, sannan kuma ya hada da character. Wannan at din ita ce character, wannan ita ce alphabet, sai kuma wannan numbers. So kaga wannan strong security password kenan. So bayan duka wannan, shi ma sai ka zo ka ƙara kuma maimaita wannan abun anan. So da kai wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin register. Da ka taɓa register nan wurin kuma, referral code ɗinmu ne. Za ka ga cewa dama shi yana zuwa a wurin ne. So za ka ga cewa idan ma babu shi, za mu aje shi a saman bidiyon nan. Kai tsaye mutum zai ɗauka shi sai ya rubuta. So saboda idan baka sanya shi ba, ba za su baka reward ba, saboda za su iya tambaye ka to waye inviting ɗinka. So bayan nan wurin da ka gama wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin register. So da ka taɓa nan register, kai tsaye kawai zai nuna maka registration successful. So yanzu alal misali ya nuna maka registration successful. So kai tsaye abin da za ka yi, sai ka shigo a cikin platform ɗin kamar haka. Da ya nuna maka registration successful, zai nuna maka nan wurin. Idan ka tashi, kawai abin da za ka yi, ka zo wannan wurin inda ga a rubuta maka my, gashi nan na zagaye. So da ka zo, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi kamar haka, sai ka taho nan wurin personal information nan kenan. Za ka taba shi nan wurin personal information, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba personal information, sai ka zo ka taba wannan wurin inda ga a rubuta maka gashi nan wurin account. Idan ka taba account, sorry, nan wurin ba zai taba ba saboda ni na riga na sai ta komai da komai. So zaka zo ka taba dai withdrawal method a wannan wurin. In ka taba withdrawal method a nan, idan ka zo withdrawal method, ni na riga na yi adding komai da komai, kai kuma sai ka taba nan kai ma withdrawal method add. So idan ka taba shi kamar haka, zai bude maka nan. Idan ya bude maka nan wurin, nan ka sanya real name ɗinka, wato asalin sunanka. Nan ka sanya email address ɗinka wanda ka san cewa kana karɓar saƙo. Nan ka sanya a wato number wayar ka wacce kai registration da ita a can farko. Nan kuma ka sa address, ba dole ba ne ba, in kana so ka sa, in baka so a ba dole sai ka sanya ba. So idan ka taho nan ƙasa kuma, za ka ga cewa gashi nan wurin TRC20 kaɗai suke bukata. Kaga za ka yi ɗauko TRC20 ta cikin Trust Wallet, za ka yi ɗauko TRC20 ta cikin Pocket Token, wato wannan sabon wallet ɗin da ne muku bidiyo kan shi. Za ka yi ɗauko TRC20 ta cikin Roqqu, za ka yi ɗauko TRC20 ta cikin Binance. So amma dai abin da na fi recommendation, idan kana da Binance, ka ɗauko ta Binance ko ka ɗauko ta Trust Wallet, saboda wa'annan su ne da ke da abin nan sosai. Idan bayan nan wurin, kawai nan wurin za ka ga an ce maka sa transaction password. So wannan transaction password din shi kuma za ka ga lambobi ne za ka sanya, a alal misali a ce guda hudu. So kafin ka zo nan wurin, kana tabawa zai ce maka ka zaɓi transaction password. Da ka zaɓe su, sai kai saving. Da ka yi saving nan wurin, su za su kasance as transaction password ɗinka. Idan ka copy wallet address ɗinka daga ko Roqqu ko daga Trust Wallet ko kuma daga Binance, kai tsaye zaka taɓa nan wurin. In ka taɓa nan, sai ka dropping ɗin wannan wallet address ɗin. Da ka yi dropping ɗin shi, sai ka zo nan wurin ka taɓa wato wurin wannan. In ka sanya wannan transaction password ɗin naka, sai ka danna submit. Da ka danna submit, zai nuna maka save successful. A to kaga komai naka yayi adding kenan. Daga nan wurin babu wani abin da zaka sake adding a nan wurin. So idan ma kaga cewa wai baka taba, kaga nan transaction password ne, nan kuma login password. Dama password din guda biyu ne a ciki. Sai ka shigo cikin platform zaka hada transaction password, a kuma na farko shi kuma wannan login password ne. So da zaran kayi wannan, wato kayi komai da komai kenan a nan wurin. Kai tsaye abin da zaka yi, in kana so ka ɗauki referral code ɗinka domin ka ƙara samun mutane da yawa, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka friends invitation. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo kawai ka danna nan wurin copy.
So da kayi copy, zaka je ka raba shi duk wanda kake so ka raba mawa. So yanzu kai zan je nuna muku to ya za a yi kuma a sa maka wannan $10 din cikin account ɗinka. Kai tsaye zaka zo cikin Telegram channel namu kamar nan wurin. Da ka zo kawai sai ka taba shi wannan wurin, ka taba wannan number. Da ka taba ta kamar haka, kawai zaka yi mata, ni da yake ina da password. So da kai haka za ku kamar nan wurin. So yanzu na ce hi saboda dai in yi bidiyo din ne hi, za ka ga cewa so ba ta online, amma insha Allah na san nan da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 za ta zo online. So kaga cewa kawai kai tsaye a nan abin da za ka yi nan wurin, za ka rubuta, in ka rubuta hi, kana iya rubuta "Hello, I want collect, sorry, collect my $10 new registration reward." So kamar haka, insha Allah idan ka tura mata haka, "Hello, I want to collect my $10 registration reward." So kada ka damu da cewa wai kai ka tura an yi shiru, saboda kun san cewa akwai mutane da yawa. Idan da ka tura haka kawai za su maka reply. Idan suka maka reply, daga nan wurin za su tambaye ka suna da buƙatar ka ba su username ɗinka, sai ka ɗauki username ɗinka wanda kai creating, sai ka tura musu. So da ka tura musu wannan username ɗin, insha Allah za su gaya maka cewa to wannan $10 ɗin da za a baka zai yi amfani da kai ne wurin kai grabbing order da sauransu haka. Kawai kai tsaye sai ka je ka koma. So yanzu da ka dawo, sai ka dawo nan ciki. Bayan sun sanya maka $10, zaka ganta a nan wurin. So idan ka ganta a nan wurin, zaka dawo nan wurin kai tsaye, zaka taɓa wannan wurin inda ka rubuta maka grab. Da ka taɓa nan wurin, za ka ga cewa ya nuna maka grab, sai ka danna a wurin grab ɗin. Za ka ga cewa "Insufficient balance, please deposit." So yanzu nan saboda ba sanya wannan $10 ɗin ba, shi yasa haka. Amma da sun sanya $10 ɗin nan, kawai ka zo ka taɓa wannan grab ɗin, za ka yi ta yin order ɗinka ne, ka yi ta yin order ɗinka har ka zo ka tabbatar da ka gama orders ɗinka. So insha Allahu idan kowa yayi aka sanya mishi $10, so za mu zo kuma mu nuna muku cikin WhatsApp group ɗin da muka buɗe yanda mutum zai yi ko da mutum yana son ƙarin bayani da sauransu. So insha Allahu a cikin anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.